On the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for dough. Africa rich, we no be poor. Corruption just dey make am so. Upon the gold and the diamond, the bauxite.
Well, masu kallo, lokaci ya kai mu kawo muku political segments na Tsarin Safiya. A while ago it was Khadija Kubra Kailani, ita ta wato a tarbe ku tun daga safiya har zuwa lokaci da ta kammala shi tattaunawa da limamin Ghana National Fire Service, inda yau idan Allah yarda suke da wani babban taro da za su yi na iftari da kuma Thanksgiving, kuma su ɗauki wannan dama su buɗe sabon wato masallaci da aka gina ma Ghana National Fire Service, the first of its kind in the history of the service. Duk da yana cikin yunkuri namu al'ummar musulmai na ganin cewa kamar musulunci ya samu ci gaba a kasan nan. Shi sa inda kake duka, ana gayyatan ka ka zo wato headquarter Ghana National Fire Service, inda za a buɗe wannan babban masallaci na farko kenan. Ba taba yin abu haka ba, yanzu suka samu masallaci a wurin. Ana gayyatan al'ummar musulmi duk baki ɗaya, kuma dama ne za wato karɓi wani abu kaɗan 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 da ya hahada, don da kuɗi aka yi da shi, kuma yana bukatan kuɗi a ci gaba da wato maintaining shi. Shi sa insha Allah yau a Ghana National Fire Service office za a buɗe babban masallaci a yi iftari. Mun san azumi dai yau muna da 26, 26, sauranmu kwana 3 ko 4 mu kammala shi wannan babban wata da wato tun ma yanzu mun fara kiwonsa, mun fara kiwonsa, ba kiwon wasa ba. Allah ya sa azumin da muka yi, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa mana azumi da muka yi. Na right about now dai za mu soma ne shi political segment namu a kan Tsarin Safiya. Akwai batutuwa dewa dewa, batutuwa da dama da yau za mu duba, but then the most should I say the most important, the biggest story today is actually the wato mataki da John Dramani Mahama. Wani na ta kira na, ina kan set, tona min asiri kamar ba phone na kan silent. All right, okay, so the biggest story today is mataki da John Dramani Mahama ya ɗauki akan petition da aka kawo mai na cewa kamar a fidda ita Chief Justice, a karɓi aikinta hannunta, ko kuwa a fidda ita ofishinta. I'm using the simple Hausa term so that we understand. John Mahama ya samu three petitions, three different petitions da ke bukatan shi shugaban kasa ya trigger processes da zai bar a wato a fidda ita Chief Justice matsayinta as wato as Chief Justice. That's it. Yeah. So John Mahama akan wannan ya mayar wannan petition da aka kawo mai, ya mayar ya ba da Council of State, because a cikin ka'idodi da dokan ƙasar nan, idan aka kawo mai irin wannan petition, shi bai ya zamna a matsayin ta shugaban kasa kawai ya yanke wani shawara ko ya take one decision. Kamata ne ya tura ya ba waɗanda kundin tsarin mulkin ƙasa ya kafa su, aikin su ne su ba shi shawara. Shi sa ya doki ya ba su a duba a idan akwai wani abu da za a yi a saya kai a ce eh, ta yi laifi, ababa da ake tuhumanta da shi ta yi laifinsa, ya so a saya kai a ce dole ne a karɓi aikinta a hannunta. Wannan shine labari da yau ya fito jiya. Ofishin shugaban kasa suka sanar da al'umman Ghana duk baki ɗaya kamar waɗannan petitions da aka kawo musu ba san ajiye ba ne, ba ya ajiye ba ne, ya tura ya ba Council of State. So we will look at that issue, the aftermath of a heavy downpour in Accra, inda muka ga wurare da dama a cikin birnin Ankara ruwa ya mamaye bayan babban hadari da aka yi jiya.
The biggest story that came out of it was the collapse of a parking shed at the ANC Mall, inda muka gan company sun fito sun ba yi afuwa da waɗanda suka yi asara da abin da ya faru. Mun ga wajaje daban-daban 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 daban. I mean, ni abu ɗaya da ya kawo mini bacin rai shin shine the airport enclave, airport wato city side in Opeibea. Jiya hotuna da ya fito wurin ba wasa ba ne. Where are we, in ji wani wai, towards as a state? Kamar idan ruwa, idan an yi dan adari kadan no shi ko ina ya mamayi a da ruwa. Mun duba wannan. Kuma ECG missing containers, another trending matter da ya zo, containers dubu-dubu aka ce sun bace a port, babban portu na kasa, ji ministan wato energy, shi John Jinapor, wai ana nan da gwamnati zai doki mataki na launching criminal investigation a cikin wannan containers da suka bace na ECG. Wannan ma in ji minority, wai su kuma za su mara mishi baya, ko menene ake buƙata, ko wani information ake buƙata a shawo kan wannan lamari, za su ba su ya so a yi bincike da ya kamata a yi a gano ina waɗannan containers suka bi. Gold Board, tambaya da muke da safin nan, is it another Agyapa royalty? Yeah. We've heard a lot of explanations coming from wanda gwamnati ya sa wannan aiki a hannun shi, Sammy Gyamfi. A wasu kuma wai Sammy Gyamfin ma bai kamaci a ce shi aka doki wannan aiki aka sa hannun shi ba, sabida bai da wani experience cikin life shi apart from politics da aka ga yana yi. Why should we put such a very important aiki cikin hannun shi wai yayi? Wannan magana ya fito bakin shi Osei Kyei Mensah Bonsu kenan. It was indirectly, it wasn't direct though. Ya ce irin wannan abu ya kamaci a nemi wanda ya experience, yake da experience in aiki a sa hannun shi. We all know he is referring to Sammy Gyamfi. A daidai wanga lokaci dai, wayanda za su taimaka mini mu tattauna akan wannan batutuwa su ne the ever vibrant, the ever gracious chairman, or I mean, I call him chairman. They say he's honorable, but I say he's chairman. Chairman Oroya, the upcoming MCE for Ayawaso West, Ayawaso East Municipal Assembly. He's here with us. Sannu da zuwa. Tukunan Muhammad Awal yana cikin wato masu zantawa for the New Patriotic Party as far as Zongo is concerned. Muhammad, sannu da zuwa. Well, batutuwan nan kenan. But the most important one this morning has to do with the petition, the three different petitions da aka kai ma John Dramani Mahama, da yanzu shi ma da ya zamna ya duba yana ga kama akwai wani abu ciki, sabida haka ya kamaci a je a ba Council of State, wato masu yi ma shi shugaban kasa shawara daidai da ka'idodin shi kundin tsarin mulkin kasa. Ya doki wannan abu ya je ya ba su wasu duba, ya so su mai shawara ko su ba shi shawara ya hanya a ɗauki wani mataki a kai. Mun ji wasu bangarori sun fito su ma suna nuna ra'ayi su kai wani mataki ne da shugaba yake son ya ɗauki, sabida yana gan zamanta wurin da ya kawo mai cikas a cikin fama da yake na yaƙin wato cin hanci da rashawa da previous government ake wato tsammanin sun yi. Sabida haka kamata ne ya fidda ita wurin, shi ya sa mutumin shi wurin, domin wasu wai petitions da aka kawo wai ba komi ciki. Haka ne, na fara da kai awo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Na gode a ci. Malam Fari, bari doki wanga opportunity. Ka san mu da Haji Amir ne, shi sa da gaji shi. Shi sa da yau saki ya zo, kaga abin ya saura baki Na doki wanga opportunity in gaida duk masu kallon mu kan Baina TV da safe ga.
Haka ne.
Sannan ina gaida tun daga National Chief Imam har da sauran malumma da imamai duka baki ɗaya. Ina gaida manyan New Patriotic Party duka baki ɗaya. To, na gode.
Ina jin wanga issue batun petition ga da ake yi, ake maganan ga. Maganan da kai cewa kama a His Excellency John Dramani Mahama yana ganin kama a in aka barta bai zai samu opportunity ya fight corruption ba. Kaga abin ganga Supreme Court of the land nan, law ya mandate Supreme Court of the land. Chief Justice nan da ke wurin nan, law ya ajiye ta wurin, ba tana wurin matsayinta ne kaman ita matsayinta personal abin ganga bane. Shi yasa aikin da take yin nan tana aiki ma state ne, ba personal abin da take yi. Shi yasa in dai kana da evidence, na rantse da Allah, ko da wanda aka kama, aka kulle, baban shi ne judge, in dai akwai evidence against wannan case nan, ka ci nasara. Ko ba haka nan bane? Shi yasa abin da ne suna son ne wani bi ne, kamar yadda nike ni na gani ne, ba suna son su yi wani abin da yake saboda sun san ababen da suke tuhumar mutane da shin nan ba wani abin ga concrete evidence. Shi yasa me za mu yi? Bari mu fidda ita mu kawo wanda mu muke son, don inda abin da mu muke son ya faɗi ya faɗi. Amma at the end of the day nan, kowanne aka kawo, in dai ba evidence against me shi, bukatan ka bai biya. Amma a petition a removal of abin ga Chief Justice nan ba yanzu aka fara bai. Shi yasa abin da za a duba ne, kamar yadda muka san constitution ya faɗi, article 146 nan, an constitute committee, even the two abin ganga justice of the Supreme Court nan, sannan abin ganga non abin ganga Council of States, abin ganga da non party abin ganga parliamentary abin ga ya so aka zamna shi a duba. Kuma wannan case in nan ba ana zamnawa ne a yi shi cikin daki ba ne, on camera ne ai. Ita da kanta ita ma ta samu opportunity ta zo, ita ma ta zo ta fidda bakinta, ababen da ake tuhumanta da shin nan haka nan ne ko ba haka nan bane. Mutanen Ghana duka kowa ya gani. Shi yasa at the end of the day nan, abin da ake nan constitutional right su ne su ma suka zo suka petition abin ganga president. Shi yasa ba laifi cikin wannan nan. Amma abin da zai biyo baya shine, in dai mutane ka zamna kana tunanin cewa kama a'a, mu abin da muke son mu yin nan yanzu ba prosecution za mu yi ba, persecution ne. Don ka duba abin da ya sunan shi Attorney General ke yin ga, ya za ka zo kana press conference kana prosecute mutane cikin press conference? Ka san kana da evidence, kana da case against wayannan mutane nan, press conference za ka zo ka yi? Har ka zo kana ma call for plea bargain, in wani ma ya iya ya zo akwai plea bargain. Na gaskiya wurin na Malam Fari, in dai gaskiya kana son ka fight corruption ne, as Attorney General of abin ga Republic, abin da za ka yi kenan. To the extent da za zo cikin press conference ma kana gaya wa kama wani ma na son plea bargain ya yi zo. Malam Fari, ka sa akwai matsala kenan. Sai akwai matsala. Don abin nan Ghanaians duka su sun san kamar suna ana cewa kamar a'a, the previous government nan sun yi wani abin da bai dace ba. Shi yasa ku kun zo, za ku zo ku yi investigation kan wannan abin nan. To investigation da kuke son ku yi kan wannan abin nan, shi ka zo ka saya kana press conference kana tuhuman wani kaza, kana tuhuman wani kaza. Even oral ma da kanshi ma me suka ce? Yanzu ya ce wai abin da suka je da shin nan, wannan evidence da suka je da shin nan bai warrant prosecution wani. Ko bai wannan
Bai da dama as Attorney General ya fito ya zo ya gwada ma mutanen
Bai warrant prosecution wani. That's the statement shi ne.
Aikin ku nike yi, shi sa ga abin da ni na gano bayan bincike da na yi, shi sa kan wandan sai an je da shi kotu. Ai wannan wani doka bai hana shi.
Amma ya yi magana cewa kamar wai abin ganga wayannan evidence da su suka gadan nan, wannan evidence nan bai kai a prosecute wani ba. To the extent da kaga kamar it means that means abin da oral suka yi.
Wannan Domelevo ya yi wannan magana ko dai?
Statement abin ganga oral kenan.
But yanzu haka shi wai ya yi investigation kan Adu Boahen ne, for instance, because he mentioned three cases in his press conference. Duk waɗannan cases ya tabbatar kamar ya yi bincike, bincike da ya yi, ababa da ya gano ya kai ya tafi da shi kotu. The only thing he's doing is yana sanar da al'umman Ghana ga abin da dan saya kai in je da shi kotu, sabida kada ya je kotu ya kure muna mu rasa me yasa ya je kotu.
To cikin wannan kana ga abin da kake son ka sai akai ka je da shi kotu. She ka zo kuma cikin statement ka kai Attorney General, she kana zo kana batun wai plea bargain. Kana da abin gan kana son ka prosecute me shi kenan. Kuma abin da mai shi yayin nan kana da lalle kana da evidence kamar abin da zaka je da shi court against mai shin nan kenan, kai da kanka baka yadda da kanka ba. Shi yasa ka zo ka saya kana wannan press statement so saboda mutane su ga kama a'a, she kun make wani effort, abin da muke faɗin nan muna son mu yi, amma abin nan ban yi, shi yasa bari zo yi dabara in wani press statement kaman gashi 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 dai mai shi ya zo plea bargain, saboda gobe shi a ce ai da muka zo muka yi statement nan, ai Adu Boahen ya fito baya ya zo an plea bargain an settle. Amma dai kana da issue kan shi, shi ka je da shi court.
Shi mutanen Ghana kowa ya sani, amma ba press statement abin ganga press conference za zo kai kana prosecute abin ganga mutane ba. Da special prosecutor ya zo ya declare ya sunan shi former finance minister wanted. At the end of the day, one week down the line, ya komo ya zo ya ce ya fit da listing shi. Kan me yasa ya prosecute, ya ce ya declare shi? Sannan kan me yasa ya kuma ce ya fit da sunan shi? This is the kind of question da ya kamata Ghanaians duka ana tambayan NDC. Ka gani, shi yasa abin nan ba wai kaman mun zo kan power waɗanga mu dama abin da muke faɗin nan. Kaga dama abin da shi suke faɗin nan ba gaskiya ba ne. In dai suna da akwai gaskiya kan abin da suke faɗin nan, da yau gaba mu ganin ababen da muke
Wai ba ku da gaskiya kan abin da kuke gaya Kuke faɗi.
gaskiya, ba gaskiya bane.
Shi yasa but even before ka zo ka soma cikin in January this year, former President Akufo-Addo, just before he leave office this year, ya dismiss a similar petition da aka kawo mai wanda ke seek the removal of the Chief Justice, ita Gertrude Sackey Torkornoo. According to yanda abinda ya bayin shi shugaban kasa ya saya kai ya dismiss wannan petition da aka kawo mai shine bayan da aka yi bincike, ya consult the Council of State, wannan wanga Council of State gano da John Mahama ya refer petition nan tuna, bayan da ya conclude kamar petition nan da shi mai suna Professor Stephen Kweku Asare ya file yana lack merit.
Merit.
Even though ba disclose muna in details on what grounds aka ce yana lack merit, ba wai yana lack merit and did not disclose a prima facie case warranting further investigation. So abinda shugaban kasa a wannan lokaci ya saya kai ya aka dismiss wannan petition kenan ba. So at that time, the petition accused the Chief Justice Torkornoo of misconduct and incompetence. So this the petition nan ke ga misconduct and incompetence, citing alleged panel reconstitution. Mun san batun panel reconstitution, lokaci wasu cases ke court, yau shi ka ji an reconstitute panel, yau shi ka ji an reconstitute panel gobe. Wai waɗannan abu da ta yi da and the issuance of practice directions and constitutional breaches. So these are the issues da shi ya sunan shi Professor Stephen Kweku Asare ya saya kai ya petition shugaban kasa. Shugaban kasa ya mayar ya ba kansu da then Council of State, su ma suka ba shugaban kasa shawara cewa kamar babu wani abu da za a iya saya kai a ce an ɗauki wannan mataki. This time around, inda wannan wanga petition no aka daji tafi da shi a ja a ba Council of State, what different are we going to see? Wani abu daban damu ya mu gani inda wangano da lokacin shugaban kasa Akufo-Addo aka yi wasi da shi, shi no da tafiya ja ba wannan Council of State, menene ne fito ciki daban?
To, farko dai ina gaida masu jinmu, ina gaida His Excellency John Dramani Mahama. Musulmai na mai godiya sosai kan yanda in less than 3 months gaskiya abubuwan da ya ba musulmai yan zango sun amince, sun welcome, kuma sun san more things to come zuwa gaba. Ina gaida brother na Elo, yana mene na watch mu live yanzu hakan ga, da sannan masu duban mu duka na musu gaisuwa. Na gaida mama na Hajiya Jara Musali da mata na Samira da Hawa, na gaida su dukansu. Na gaida kuma malamai mu duka baki da yana mini sha malla. Sauran 5 days ko 4 days mun ci sallah in Allah ya da. Barka mu da sallah in advance. Yana mini kamar da kai maganan nan da zai maganin Professor Kwaku Asare, kamar shi ya fara petition against Chief Justice, shi president ta ce that petition has no merit, ko ba ka ba? According to shi kenan ta shi. This time around, kaga shi this time around is different people. An ce muna mutane uku, ko ba ka ba? Ta shi ne shi kadai.
But this time ba mu details wada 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 kan me suka saya.
So we cannot be here mu yi magana kama it's the same petition. Ba mu yamusu until an ba mu further Details da ke cikin petition, domin shi ko ya gwada nashi incompetency da wasu abubuwa, shi aka ce bai da merit, ko ba aka ba, aka put shi aside. Yanzu mutane uku kuma sun kawo mutane uku na yanzu president ya refer ya ba Council of States, ko ba aka ba? So we cannot be here to say that either same issue na suka kawo ko ba the same issue, but let's wait for that details. Amma na bi a sani kaman ba abinda oral attorney general yayin na ba masala ciki sam. Yana briefing mu ne domin an yi arrest wani shi muna bari mu san me aka yi, ya me zo aka arrest me shi.
Because yanzu haka yana kulle ana
Exactly, ko ba ka ba? Shi da matan shi duka, ka fahimta ai. Sai daga ka ba, oh, which one thing da wanda aka je wurin gidan Anderson, wa je gidan Anderson without warrant, an je an loot gidan nan.
Sa arresting shi Kwana nawa ke ga?
Rambo Star. Almost about, oh no, an ba shi bail amma bai meet bail nan ba. An ba shi bail, bai meet ba. Ah, Afoko kani dia brother Afoko, an ba shi bail ai da bai meet condition bail nan ba. Ya yi kamar wasu about 10 years, ko dai ba ka ba? Sai sa wanga an ba shi bail, na Allah ya meet condition bail na, domin wurin na ba easy ba. Aka fahimta ai, inda wani case ka cikin problem ka kasa kana jin daɗi. It can be you, I can find it can be your family, it can be some mama.
Me dai ba a ba mutum da ana neman shi ba an je an kama shi ba ne, shi da kanshi ya kawo kanshi ya ce kuna nema na, ku yi bincike, gani na zo a yi bincike, sha kama shi a kulle shi, a ba shi bail da bai yi meet.
It's just I don't know yet. I can find time. Kaga
No, but honorable, we know that we know we know that The processes leading to his arrest.
it's it's about the law.
We know kaman ana neman shi ba shi ya zo shi da kanshi ya je Ya kai kanshi.
zo, ya kai kanshi.
Ya ce gani na zo. Me dai bari irin mutum haka, inda yana son ya gudu ne, inda yana son ya bace ne, ba ganin shi. Matan shi ma yar Ingila ne ko tana da passport?
Tana da dual citizenship.
UK. Me dai bar irin mutum haka, din da dai matan shi ma yana da shi, shi kuma ya canji yana yana da dama ya wuce.
Shi ma according to sources ma kamar yana da shi ma.
Me dai bar irin mutum haka ya zo ya ce kuma ya wuce ma UK government ya protecting shi? Me dai bar irin mutum haka ya zo shi da kanshi ya zo shi a kuma kama shi a bashi belin da bai ya biya a bashi?
Shi sa ba. Kaga ba a baka bail, the conditions yana depending the huge of the case. Aka fahimta ba kai kawai na kankanin shi ba.
What is the case actually?
So kaga yanzu an ga according to sources, wai kaga national security su kuɗin su ba budget. National security kuɗin su na zuwa direct ne, you don't question their budget.
Ana budget.
Ana yamma ba kawo shi fili kamar openly kowa ya gani, ko ba ka ba? And you don't question them. Ana it's true kuma ba shi parliament ta ba da approval ba, sun suka yi budget su kaji.
No, ana bada.
No.
Parliament has to approve.
No, parliament, look, kaga Parliament, bari in explain ma mutane ko sani.
Parliament na approve kowane kuɗi.
Parliament first approval biyu ne. First thing, parliament will approve all the budget, kamar za ku yi minti ne ko accept agenda. Aka fahimta? Sannan sai a zo a cire guda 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 a discuss. Aka ma na national security ba yin shaka na national security da an approve budget na no ya shiga kenan, shi ba discuss kai. Ko ka taba kana discuss national security budget? Wurin na government ke samu da su kuɗi kuɗi yake abubuwa. Zan biya mama a lot of irin Black Star travel da su abubuwan na supporters a kai kan wurin na ake diban kuɗi ake yi. Aka wannan ba aka ya ka proof budget na nasu ya cika kenan, ka fahimta ai. So this is the issue. Wai akwai yana da gidaje guda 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 27 daga Oyarifa, ko ba ka ba? Guda guda 27 na gida guda na cost $295,000. Eh, Malam Fari, calculate it times 90, sunan shi times 27, nawa kenan? Sannan wani da wani gida daga Mayfair, ko ba ka ba? Anya wuri home chill na akwai wani estate wurin Mayfair, wani da gida guda kamar at least ban sai da shi ba, wurin nan wani na cost guda $300,000. Wai kamar 10 ko 6 gida shi, I don't know. Aka fahimta? That's what transpire. Okay, in calculate wadanga kuɗin ka duba ba wanga kada kenan, ba kuɗin wasa ba.
An je da shi court?
Definitely.
Shi yasa waye ba da Bail terms da waye bayi?
Definitely. Na kamar national security suka ba da bail terms na.
Suna da dama su ya.
Yes, I think so, because ba su dama ba su yi wannan, domin ai suna da lawyers.
He has the lawyers. The lawyers will bring out all these things.
An dai detain shi ba.
Some that can't be possible. Come on, I may wannan kaga, regardless of all things, an ba shi bail. Yanzu ana ana jira, ana jira.
Kan wani abu national security suka saya Suka saya kai suka lissafa wa lissafin laifi. Lissafin laifi ba national security
Dominic, shi Dominic shi Dominic Dominic Ayine yanzu an ga magana ke so mu yin ga, let's wait for the national security briefing on particular thing.
National security ba su da wannan right. Court ya kamata ya yi wannan.
Apart from the AG's briefing,
Yes. I AG I AG the reason why they give him this bail condition.
Is the is the Is the NDC is the NDC abusing power?
I can't find No, we are not. We are, look, Brother na wani magana wai AG cikin maganganu shi ya ce kama wai an kai ka zo for dialogue ko for
Abuse.
Plea bargain.
For ana yi ana yin Turai, ana yin plea bargain, ana yin Turai sosai. An kira ka a bar ka saka baba, look, this is your offense, cooperate with us, ko ba ka ba, let's go into bargain, let's go into agreement. In kai ka cooperate da mun kai komi ka kare, instead of example me shi ya je kamar 10 years, an ba shi kamar 2 years ko 3 years. Lokacin Biden an yi da mutanen Trump da yawa wanda da suka suka samu matsalar da Trump.
Wannan mai shi Wannan mai shi ya ciye yadda kamar yayi laifi ke.
Eh, shi ne ya wannan ma.
Shi ne yadda kamar yayi laifi ba, shi kai da aka babban lawyer kasa da aka sa aiki hannunka, shi kai ka zo kana batun It means case da kake da shi da bai da nauyi.
Ah, no, yanzu aka ga So it's up to them.
In dai case na da nauyi, ka je court.
In ka duba Ma Dominic Ayine, wai shi bai forward case court da zai fail, wai make sure kuma yana da evidence, yana da concrete sannan proceed.
So where does the plea bargain?
So yana da concrete evidence, sai zo ka zama, go and meet him, go and meet him, show my evidence.
That is worse against that of, because in dai shi yana da shi yana
In shi ya kiya, let's go to court na zuwa jiyo. In bai shi Dominic Ayine ya yi da case shi kamar the case is genuine, ko ba ka ba, so ga ban plea bargain, zo ka zama.
The same way lawyer shi kuma attach ya wai lawyer shi attach ya wai client shi bai kowane.
So let's go to court. So
Who goes to court? Is the AG that has
Yes, the AG. Then the AG will proceed to court.
So do you agree with do you agree with wanda suke cewa magana na yayi a je court?
Because he has given Magana kamar eh.
Magana yau, magana dai wannan ya isa a je court.
Ai yanzu ba magana da yawa mu.
No, I'm not talking about the NDC. I'm talking about
Exactly. So let's proceed to court. I can't find the man. Let's proceed to court and see how the court is going to handle the issue. That's all. Kuma AG ya bari kowa san kaman ba. Look, shi bai yin kamar irin na first, kamar na kamar su Jakpa. Ka fahimta ai. A zo aka lashe na shi all issue were cooked. No, bai cook case. Ya make sure case na zai kai court duka. He has the proper documentation. He has proper evidence. Ya make sure in court je case in case je court, bai ci bai komawa baya.
Gaskiya ne NDC kuna Na'am.
An make sure kamar prosecute mishi.
Point well made. Gaskiya ne kuna tsoro cewa kaman cases da za ku tafi da shi kotu bai da nauyi, shi sa kuke ake dabara fi da ita chief justice nan wurin, saboda ku sa naku wurin wanda magana ya zo no shi ya kafa Ya constitute panel da za su ci su ba ku shi a ci a
the chief justice. So in the year 2017 2018, da aka cire EC Charlotte Osei, NPP at that time na suna tsoro ne kamar Charlotte Osei ba ta tabar su election ne. Suka cire ta.
Wannan haka NDC kuka gaya.
A to inda aka muka ga su ma kanan suke giyawa, inda aka muka su ma kanan suke giyawa. Aka fahimta, look, Cop Trump is a constitutional mandate. That position is a kaga sai sa constitution mun ina need a a duba ciki da kyau, yes, domin this position is appointed by the president.
A duba kuma.
It's a political position straight. Aka fahimta, wani IG president ka appoint, abinda president zai appoint duka is a political position.
But in ka appoint ka kare cikin ka'idodi da dokokin aikin, tana zaman kanta ne.
Yes.
Ita nata ɓangare na gwamnati suna zaman kansu.
Inda constitution
Shugaban kasa bai da wani iko kansu.
To, inda constitution na bai ce kai ka petition aka find guilty mishi a cire mishi ba da ba yi da constitution ya ce kamar tun da president na appoint mishi, a bar mishi up to the retirement age.
Ma constitution bai ba da dama a abusing wannan dama ba.
No, ba abuse ba. Ai it is abuse ne kamar ka zo ba without any tangible reason suka kore mai shi. You abuse that person right. Amma this issue that an kawo case against it.
So I think that to be able to mu duba wanga matter well, maybe mu jira mu ga the details.
Kamar yadda aka mata Exactly. So let's wait.
What are the three petitions.
Kamar na gama,
I don't know whether shi Kweku, Professor Kweku Azar yana cikin waɗanda Ukun kuma ba mu sani ba because we've not yet seen
Kweku Azar. Ah, we don't know. So let's wait. That's what I said. Duba, last week when I got about only issue.
the details.
Let's wait until the details ya fito.
All right. 0553 683 010, 0553 683 010. Kai da kake kallon mu, kai ka turo mana naka sako akan WhatsApp. Idan Allah ya yarda lokaci ya kai, mun buɗe phone lines, kai kuma ka iya ka kira ka tofa albarkacin bakinka. Let's look at the other stories. Jiya Ankara ba mu ji, ba mu ga abu mai daɗi ba ko? Bayan ruwa da aka yi da yanda ambaliya ya mamaye ko ina. Bani komo kanka, bani komo kanka.
Ina da wasu rebuttals da nake so.
Da kana son ka riba, But yi shi in one minute, ya hankuri, don bamu da lokaci yau.
Eh. Ina jin kaga ya side batun ya sunan shi, kaman batun Charlotte Osei. Abin ganga former abin ganga EC boss Afari-Gyan, an appointing shi under Rawlings ne. NPP ya zo ya 8 years ya wuce, yana nan. Charlotte Osei, me ya zo har aka fidda ita? Eh, ita da kanta da ita da ma'aikatansa suka create, ba wani kaman wani ana zamne ne kawai aka ce ba. Suka zamna, wani na accuse wan kaza, wani accuse wan kaza. Malam Fari, mutum kai an doke ka aiki, kana serve state as a electoral commissioner, shi kana zamne kana accuse wani ya anshi bribe, abin ganga deputy kana accuse ka ya anshi bribe. Saboda Allah, an yadda barin ranga mutum wurin nan, eh?
Da kuka gaya.
Eh.
So let's wait.
Haka nan ne ko ba haka nan bane?
Bari mu jira. Ina son abin da
So let's wait.
Shi yasa yau
Wanga kuma ya yi ta kuma lawyers da
yau batun case, yau batun case ga da yake maganan ga.
So let's wait.
Batun case ga da yake magana ka kan ka tambaye shi wani magana kamar national security na da wannan authority da za su yi su ba mutum bailin da bai meet requirement, don kowa mun san kamar in dai za a ba da abin ganga bailin da ke read abin ganga ya sunan shi wani bond ne from court ne o, ba office national security ko police station bane, ko ba haka nan bane?
Mu ji don ta.
Eh, shi yasa how come mutum zai je abin ganga office national security a sha an ba da bailin da bai meet requirement ba?
Point one made. Point one made. Bari message Bari ga wani sako ya zo, bari
Ka gani? Shi yasa NDC
No.
kuma read saƙon ga wai, "Good morning, Malam Fari. Anytime I hear you call Honorable Oroya chairman, I'm not comfortable. Please address Honorable Oroya as coordinator and incoming.
Chairman Labode.
But remember that a chairman is always a chairman.
Always a chairman.
That is why I prefer to be addressed as chairman. As for Awal, I don't know whether he is a teacher, Malam or honorable, representing the NPP in your studio. Kudos to Honorable Oroya. Chairman Olabode." Nobody is taking away your chairman. Your chairmanship, nobody is taking it away. You are still chairman, Olabode.
Chairman.
Olabode.
You, whether on a formal level or informal level, you are still a chairman. Me, I choose to call Oroya chairman here.
I'm not taking your position though.
He's only chairman here.
You are the chairman.
After here, you can call him Oroya. All right. Alasan Sise from Zenu. Good morning to everyone. The removal of CJ, three different petitions seeking to remove the CJ must have some genuine concerns to a dismissal. But we must know this individual. We must know these individuals has petitioned the president for the removal. Okay, he's saying that we must know those who have petitioned the president for the removal. The whole judiciary itself need resetting and cleansing to bring back the trust and hope to the citizens. It one relative, it depends on where you are standing. Because the green side is saying that the judicial system will be the cure. The blue side is saying that in a country where we are sharply divided along political lines, 50-50 ne, 50-50 at all times. In an yi election ne, kaga wani ya yi sakaci, shi wani ya hau.
Duba.
We have to be very, very careful when we are taking decisions like this.
Look.
Baka ba, ina zuwa. Baka ba, mun ta zuwa muna komowa kullum ko da yaushe. In wani ya zo, in wani ya appointing shi, an fite shi. Wani ya zo, wani ya appointing. If it was bad yesterday, it cannot be good today. So maybe we have to look at those things. We assalamu alaikum. Please ask Horoya that next time he should mention. Yo, it's like everybody is on your case. Wai next time he should mention my name amongst those he will greet. Mohammed Sani.
Oh, okay. Na ji officer, na ji officer. Officer, na ji na
Wai next time ka buga sunan shi cikin suna Wanda da ka yi.
Okay, na ji.
Wai one way this Chief Justice is a very just one from my point of view, so I don't know why the government wants to take her out. Good morning, Malam Fari from Farida in Nima. Where every time I hear about this Galamsey issue, a lot of questions come up. We've not discussed Galamsey this morning, but we will maybe. A lot of questions come up, but we just can't fight it out or what. Well, we're still looking up to the new government. There is still room for improvement. Brahma from Atonsu. Good morning. I think this message came earlier when Khadija was here, but I will read it anyway. Wai, KKK, yesterday's rain wasn't an easy thing. I experienced it because I was on my way from work. I could literally feel the wind trying to carry me away. May God forgive us. Here from Kasoa. Where the vice president is still telling Ghanaians that he really cares for Ghanaians despite voting him out of power. The NPP will rise again. Yesterday, the vice president was at the fire scene in Kumasi, where he extended some support to the victims. That's 200,000 Ghana cedis and 1,000 bags of cement. That's commendable. Yesterday, he actually clashed with the Ashanti Regional Minister at the site, and something unfortunate happened. Ralph, yesterday he was mobbed, albeit negatively, by some of the aggrieved traders at the fire scene. Let's come back to the studio. Somebody sent a message about the rain and the experience yesterday. Shi na kanka, na.
To, Malam Fari, ina jin kaga batun sha'anin an yi ruwa cikin Accra, shi ka ga wuri ko ina ya coku da sauransu nan da kaga wanga matsalan ga da muna rokan gwamnati, especially municipal chief executives da ke Accra duka, kowa ya saya kan kafan shi. Most of gutters mun nan kaga kanana ne. Da opportunity ya zo aka yi za a yi ruwa no, shi ga mutane an kwaso shara sha Kuma gutter nan yana transfer from wasu ni unguwa zuwa wani unguwa ne.
An zo an zuba.
Shi yasa yana ya zo ya kai wani shi ga ya choke. Shi yasa ni ina cikin Accra, in ruwa ya kaman yayi baki, Allah, ina fargaba ne, ni ban move ma until shi na make sure kaman an yi ruwan nan an kare, sannan je inda za ni. In zan je wani wuri ne ko ina na kai, inda ruwa yayi baki, ya kamata in nemi wani wuri da yake yayi safe, Shi in saya.
Balle har kana riƙe da mota.
Don na yana ban mamaki, shi ga kaman anya na kwance, amma da ruwa yayi baki an start ruwa, within short time, 30 minutes time, shi ga kaman anya ya choke. Shi ga abin da ke cost wannan, shi ga kaman wani wuri ruwa ya abin ga gutter ya choke, ruwa ya zo ya tare anya. Shi yasa yanzu lane nan uku ne, yanzu ya zama guda ake tafiya, shi ga an choke. In za a je kaman 1 hour ne, kaga anya kamar 3-4 hours ba kai ba. Akwai ran da aka wani ruwa anyan kasuwan ga, akwai ran da suka kai gida 4 o'clock asuba, amma wannan ruwa ya start 7 o'clock in the evening. Wani ya tashi Nima, before ya kai gida 2 o'clock cikin dare.
Wannan it's like problem, it's recurring.
Ka gani? Yes. Abin da yasa nike abin ga nike appeal to government ya so I make sure municipal chief executives na, although yanzu aka ba appointing su ba, abin ganga ya sunan shi, coordinating directors suke take in charge.
Every year.
Shi yasa muna appeal government ma da yayi sauri ya so a appoint, don yanda ake gwada kamar wai an yi ruwa cikin shekaran da muka shiga, ya so a doki mataki kan wannan abin nan. Bai kamata a doke shi wani abin wasa ba. Amma abin damuwa shine wanda ya faru kamar ANC Monga, don kaga wannan structure nan da ke
Wurin da kanshi tudu ne. Don airport kan tudu yake. Sai in ka samu side ope biyan ga ya Ruwa sai yan alaju kuma da ya sunan shi su ce me.
Kasa. Wallahi.
Ka gani wurin nan.
So clearly it's because maybe drainage is ya leak, shi yasa ya leak ruwan ne yawa.
Drainages nan gaskiya haka nan Already nan drainages nan ba yin shi girma. Sannan kuma opportunity da an yi kamar za a yi ruwa shi ya gana su ba ya sunan shi.
Wajajen nan Duka na da girma. Girma.
Na da girma.
Wajaje ka san wuri na an plan shi ne aka yi. Shi yasa for that place to flood.
Amma wurin nan-
Ka san ruwan nan yana fitowa from wani wuri o. Akwai wasu ruwan da ke fita ta Madina ya bi ta wurin nan.
Yes.
Abi maganan kenan, shi yasa an wurin nan an yi shi katu ne.
One thing I've noticed is that Titunan na yanzu su suka zama storm drains nan.
wurin ba da wannan abu ne.
Yeah, kaga
Domin gotoci da aka yi gefe gefen titi duka sun leak.
Bai da drain, Sun leak.
Haka ne.
So ruwan da ya zo, sabida titin nan is a step down.
Ya je kasa.
She shi ya zama ya sunan shi Gutter.
Ya bugo Gutter, right.
Shi kaga ya cika kaman Opongulo ga haka, idan ya adari right from Opongulo har zuwa ya Shiashi, kaga ruwa ya cika ya mamaye wurin duka. In dai ba kana hawan sama ba, kai da ruwan nan ne har To shi muka gani jiya ya shi muka gani jiya wurin nan, because wurin nan dai tudu ne, domin airport duka mun san ana yin shi kan tudu kaɗan ne, ba ka gan airport yana kasa tudu.
ka wuce. Shi sa yana bar wurin ma kaga single lane kawai zai zo saura.
In ka je kuma shi airport su sama yake, kana sai kasa kana ganin shi. Nan ma haka ne, kana kasa kana gani.
Ganin shi.
Amma sha ce wuri haka dai ya ruwa ya mamaye, kamata ne mu duba ya so mu.
Sa kan wanga abu ya kamata ya zama kamar NADMO kai saura aikin su ne shi in wani disaster ya faru sannan Shi sa su make sure kamar irin gotan ga duka ana check irin lokacin ga ya so ana cirewa gami da ya sunan shi.
Tukunna they should be proactive. Gaskiya ne, lokacin ga ya kamaci a gan suna yawo ana duban mene ya kawo disaster.
Ba shi an jira duba zai Disaster nan ba shi abin ya faru sha zuwa sai a wurin da vest a zuwa yi maganganu a tashi a jihar shi kuɗin abin ganga state a jihar zamna ya kwana.
Haka a kwaso kayan ma su kare su ci.
Ka gani.
Wannan abu kana da aiki.
Sosai, kaga ba kaga wanga duka na cikin plans na.
No. No.
Kaga in Allah ya bani nod nima, insha Allah we are going to form group that's called, we are going to name them as rain volunteers. Kamar yadda haka da wuri ya fara so mabaki sun fara preparation, mun fida musu kaya. In Allah ya da preparation za su yi ne ana hadarin nan, su suna yawo cikin hadarin nan, suna check masu fitowa da bola cikin gida, suna zubawa cikin gutter. Kaga shi ke kwasa daga abubuwa ai ka fahimta ai yasa waɗannan aiki ne za mu create, is part of the job da muke so mu create within municipality mu.
Haka ne.
Duka na cikin plans na. We are going to make sure that kama the more mun bida musu rake, mun bida musu the materials da iko Allah nasa plans ba kan mutum guda yake ba.
Haka ne.
You just bring out the plans, akwai technocrats
Da da zamna a jujjuya shi so a samu mai kyau da da ya yi.
Exactly.
No.
Exactly. I will make sure that this thing is going to work in this time wasu Allah ya da. Domin gaskiya Exactly.
Especially enclave nan ba wasa.
Domin gaskiya abin da ke damu.
Wani lokaci na cikin mota ina wucewa ana adari, daga wata mata sai subhana.
Ba easy ba. Yasa this rain volunteers nan.
Kaga sharan da matan nan ta doko tana zubawa cikin wani ƙaramin gota.
Mun make sure
In ta zuba kaɗan shi ta juya shi ta duba ta duba ta duba shi ta zuba ta duba ta duba na ce
So wanga duka the volunteers will make sure that wanga duka an bari. Ai ka fahimta ai. So ya enhance muna abin drainage mu abin ga.
Because I think Gotan Niman nan, for instance, is a tribute to Odo.
ya zo kasa. Odo.
Yana zuwa ya je join wurin.
Yes, exactly. Wurin yanzu ya fito tun Asalam down ne yana zuwa har Odo. Ai ka fahimta. Yasa we have to treat it very well. Especially kaga wanda suke kasa kasa yasa da scraps na. One of my plan was that kagan ka duba gutter na from Paloma har bakin gutter ba rufe ba.
No.
Amma in ka duba from bakin gutter na shiga cikin ta other end har Kadawu shi an rufe.
wannan an An rufe shi.
So waɗannan unguwan nan inda an complete gutter na sun samu wurin business. Ka fahimta?
Suna aiki kan
Exactly. Yasa yanzu ban ka duba wani suna aiki ba kai. Akwai wanda suka fito da kayan tibu su suna da kaya. Yasa in Allah ya bani nod, kaga ni man nazo na fara from Paloma, na make sure yadda za mu yi duka mu samu mu rufe gutter nan.
Rufe wannan ana dai gyara ta cikin ko?
Yes.
Don ba rufewa kawai ba, an rufe ya kamaci ana
Ba ka rufe duka complete, no.
Ana barin wuri da ta shiga ciki ko da yaushe ana budewa, ana fidda abubuwa ciki na.
Ka bar space. Shi wannan ana budewa, ana fidda shara. Yasa kaga yan scrap nan da suke kai anyan nan, they will move on the slab. Ka gani wurin rufe wannan. Yasa su bar street nan.
Su kuma aikin suna da problem o.
Kaga aiki suna da
Ana masu shara, masu kawo shara shi su.
No, business suke yi. It's a legitimate business, you can't sack them.
No.
Shi suke duba iyalansu.
In the middle of me, that place looks chaotic.
Ka bida musu wuri.
Kuma ba wuri.
Baka ba shi job ba, ya create baka shi job ko ba ka ba. So the best thing ne make sure ka modernize A cikin tsari.
An yi shi, a yi shi cikin tsari. Na'am.
Ka gani, ka make sure ka ban ba Akwai wani time kaga bayan ka rufe gutter nan, yanzu su move from street nan su zo ka gutter nan, sa street mu ya yi free. Sa suna kan gutter nan sai ka ba su kama at least akwai wani kilos da in scrap ka ya kai you Africa zo ka bari me a kwashi. Aka fahimta ai? Akwai wani kilos da in scrap ka ya kai.
Ba hana ka yin aikin.
Yes.
Amma ba ka yin aiki ya ƙetare wani iyaka, ya kamaci a yi shi cikin
da cikin tsari. So once muka yi wangan nan, she mu da sarakai da opinion leaders nima da malamai muna bida musu wani wurin da za su kema. Aka fahimta? Amma in ka ka kore su, shi da yaran su ba su ci. Za ka ba shi.
Corridor is not part of the discussion, but We are just saying that
So find solution. Ka gani?
Muna da daman yin komi, but muna yin shi mu yi shi cikin tsari.
Tsari.
Kar aiki da mu muke yin nan muna neman na cin mu ya je bata ma wani na cin shi.
Ka gani? zo bata ma mutane kuma A ka gani?
Domin idan wannan ambaliya ya tashi ko da yaushe yana bata dukiyar mutane. Ko ba haka ba?
Ka gani? So rufe gutter na ya kawo amfani sosai.
Samu
Ya bari sai mu bar wani wurare da mutane su ta shiga. So this volunteers nga, mun make sure kama at any time duka kaga ina da cewa muka rufe, mun bar wani wuri ana shiga, suna shiga kasan nan, ana make sure shara da wuri ya dufu na ya fa make sure kama an shiri, an fito, an ta take advantage point, ana sa ana duba ba mu yadda wani zo ya zuba shara ciki. No sharan ka kai shi gida, domin mun make sure kuma container bola bai kai 5 hours lafiya duki.
All right, 0553683010. Mu duba batun shi Gold Board ga muka kare shi, mu buɗe phone lines. Wannan mun yi shi briefly because time mu ya kai. Yau ba mu fara da maza ba.
Ban fara da sauri ba.
So saboda yau program na yayi packed, sabida haka ya kamaci mu duba Gold Board. Na fara da kai, Honorable Oroya. What is your government seeking to achieve with this Gold Board? Because a lot of people out there are saying it's just another Agyapa deal.
Kaga Gold Board na, in ba aje gold, kaga the whole world, zan gaya ma Ghana, we have quantity gold, we have quality gold. Gold na quality afi na kowa, ai ka fahimta ai. Kuma ana son gold mu. South Africa da gold ai, amma na ba ke so Ghana isa muna abusing shi, ana ba mutane. Kaga wani ma bai da license yana deal gold. Kaga wani ma ya yi shiri gold, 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 ya ce shi sarki ne, ya kama ya je Turai, shi sa shi ka je yana kuma shi sa coat coat, kaga yana gold mai bi ya ji asiri. Muna abusing shi rough. Yasa Gold Board ga zai protect waɗannan abubuwa duka. Aka fahimta? An make sure kamar kamin ka yi waɗanda aikin gold ga, kana da license da ya kamance da ka ya bani ka kai business gold. Ba kowa zai tashi ya yi gold, ya yi aikin gold ba. Kuma yanzu ba mu yadda, tunda mu muna da gold, mu ba mu yadda wani ya import gold shi kawo. Aka fahimta yi? Shi dai mu na mu government kadai zai import, da waɗansu licensure companies za ba su suna import. Kowa bai tashi just like zama washi is a gold importer. Most of these people nga suke cause muna galamsey, domin ina don gold sai at all costs, domin yana da license ya import gold. Ya export,
So what's the difference between this and Agyapa royalty?
No, the difference is clear. This is open for the public. Wanga ba batu shani family family bane. Agyapa deal an tu aje shi kama family ka, tun da in ke ne Malam Fari, in ke Malam Fari, ke Agyapa, ke ne director Agyapa. In ka mutu, in ka ba ka na ma, gobe ji ka ko diyanka zai zo ci wannan gado. Wanga ba ka nan bane. Wanga is open for the public. Gobe in ba Sammy Gyamfi wuri nan, gobe wanda zai zo wurin nan ya continue ya move da aikin Gold Board ga. Ba wai sai kanin Sammy Gyamfi ko yayan Sammy Gyamfi ko kan Sammy Gyamfi zai zo ba. Wanga batu shani is open for the public, na Ghanaians ne, is Ghana property. Ba wani su mutane za su zaɓe a sa su wani su positions da sun ba suna sai yaran su, in ba yaran su sai jikoki su, in ba jikoki su sai tabakunin su. Ah, wanga ba ka nan bane. So this is totally different from Agyapa.
Finance minister ya ce muna lose 60 tons of gold worth $1.2 billion every year.
Ka gold board
And they think that this gold board idan an tabbatar za a iya shawo kan wannan.
Malam Fari, one minute ma.
Gold has become a very important.
Even I was say ce masa bosu bai ce Wai is a good deal, amma a ba wanda ke da experience.
Experience.
But ya hanke mutum ke zama experience in bai koyo ba. Kuma wanga binga Sammy Gyamfi yana wurin asedi ne.
A bar Sammy Gyamfi ya koyi.
Sammy Gyamfi yana head.
She learn on the job.
A kamar yana gama initially ne, akwai technocrats wurin nan. Ai su za su yi aiki na aka fahimta.
Maganan Da Honorable Osei Mensah, Honorable Osei Mensah Bonsu yayi shine kamar yau aka ce NDC as a political party suna neman lead counsel, shi aka aje Sammy Gyamfi, shi aka kawo Baba Jamal aka aje wani wake da experience cikin law da zai lead counsel abin gaga.
Ko
Shi yasa an batun ana batun experience, a bar batun washe mutum ya koyu. There are certain abin gaga wani business da wanda zaka doko ka zo ka sa wurin nan. Kaga first of all, Sammy Gyamfi, kowa ya san shi, is a communication team member abin gaga, kuma shi wani spokesperson abin gaga ya Ibrahim Muhammad ne some time ago. Sannan the same Ibrahim Muhammad ga aka taba dokan concession Ghana ga aka sa hannun shi.
Na bauxite.
Na bauxite.
Nyine nyine.
Yes. Shi aka wayi gari da yau suka zo power, shi aka zo aka ce kaman wai Sammy Gyamfi wai shi zai lead abin ganga Gold Bond.
Me ke ciki ke
Me ake yi? Ba ka ji wasu na cewa kaman wai is more than Agyapa deal da ma mutane ke
Me ke ciki ke da ke gwada kamar Ibrahim Mahama ne? Ma Ibrahim Mahama ake so a doki gold don firan da
Yanzu an doko shi sa aka doko yaron shi aka zo aka zuba ya zama Kowa ya sani, ashe shi ne spokesperson.
How is Sammy Gyamfi yaro? Sammy Gyamfi is the NDC.
He's an NDC communicator, kuma the same time yana serve Ibrahim Mahama. Ko baka sani garin gaba as a spokesperson? Baka sani ba?
When?
Yaushe? Yaushe?
Ya wannan aikin nan kowa ya sani da relationship ko mutane ko Alhaji Oroye da kan bai zamna nan ga
Ah, wani No, wani ni ne na kani ba.
So ya ya taba yin aiki, ya taba zuwa na zuwa, ya taba yin aiki ƙarƙashin Ibrahim Mahama.
Shi yasa ga mutane na ganin
Shi yasa kada a bashi aikin gwamnati yayi.
Ba ce kara ba shi aikin gwamnati a yayi ba. Maganan da kace wasu na cewa kaman wai is more likely kaman ya sunan shi Agyapa deal nan, Agyapa deal nan, she me ake insinuate?
Family and friend.
Family and friend, is it not the same thing?
Ba mu ji sunan Ibrahim Mahama ciki ba.
Eh? Na ce ma ba yanzu gold abin gangan nan company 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 Ibrahim Mahama shi zai take over abin ganga gold bond deal nan.
Waɗanda aka ajiye su su yi aiki, mu ba mu ji sunan Ibrahim Mahama ciki ba. Na evidence.
It's not about ni zan na nan gan baka evidence.
No, give
Ana yi da su da ake maganan gan nan.
Prove it.
Da su da ake maganan gan evidence nan ya fito. In baka
0553 683 01.
Kaga abin da nake faɗin ga malam ka tabbatar da magana na. Haka nan ne. Malam fari da kanshi na da.
0553 683 010. Za mu pick calls. Ga wani message da bani read wai, "Tell Honorable Oroya, tell Oroya it's me, Sani Abacha, his secretary, who sent the message."
Oh, Abacha, My secretary, I salute you.
Ya kuwa ke kan layi.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaika salam, sunan ka da inda kake kira. Na'am, sunan ka da inda kake Wa alaika salam, ina jin ka.
Hello, salamu alaikum.
Sunan ka da inda kake kira.
Hello, salamu alaikum.
I think the caller is listening to himself.
Hello,
We can
Kan lafiya.
Lafiya lau, sunan ka da inda kake kira.
Sunana ne Alhassan Sise, yana kira daga Zainu Central.
Alasan Sise, Zenu Central.
Zainu Central.
Ina jin ka.
To, na gode ƙwarai. Mutumin NPP nan ya yi wani magana da zu yanzu gano. Wai Sammy Gyamfi ya taɓa zama spokesperson ga Ibrahim Mahama. Saboda shi gold board nan an doki an ba Ibrahim Mahama kenan. Ai, aba. Mun ga maganan ga da yake maganan nan ya tuna da maganan nan dai. So za mu iya ce kamar tamun da the former land minister da ya zama land minister nan, ai ya taɓa zama spokesperson to Nana Akufo-Addo ai. So wannan tamun nan an doki Shi yasa aka doki galamsey aka ba Akufo-Addo.
Abu Jinapor kenan.
Shi yasa ba sai sun faɗi galamsey nan ba ne. Eh? Ai shi da ya zama spokesperson Akufo-Addo ai. Da ya zo zama land minister. Shi yasa ba zai sun faɗi galamsey saboda an doka an ba Akufo-Addo. In an fight Akufo-Addo ya lose. Good. Wani irin maganganu kenan.
All right, Alasan Sise from Zenu, mun gode. 0553-683-010. Kai kuma kai ka kira ka tofa albarkacin bakinka a kan batutuwa da muka tattauna a kai da safe na 0553-683-010.
Har wa yau kuna kallon Tsarin Safiya. Muna tuna muku fire service yau ofishin su za su yi wani babban taro na iftari inda za su ma saya a kai a buɗe babban masallaci. Yan kuriwa ke kan layi. Hello, hello.
Hello?
Na'am, sunan ka da inda kake kira?
Muhammad idan na kira daga Konkata masu.
Na'am, ina jin ka.
To, mun gode da taimakon da kuke yi duk faɗin Ghana. Allah ya taimaka. Allah ya kiyaye ku. Na sama kamar kan da mai NPP nan ke magana. Kaga Ghana ba na John Mahama ba ne, kuma ba na Akufo-Addo ba. Ghana da kanshi na mu da muke Ghana ne. Don shi kowa ya zo in yana gyara Ghana, a bar gaskiya ya ci gaba. In ka duba tun January zuwa yau March ga da muke, irin sakiyan da John ke yi, tana sanin kamar yana gaba da shekara 4 da yan NPP suka zo suka zauna suka yi muna. Inda sun yi shi daidai da haka ma za mu gaya musu kamar NPP ya sauka amma ya yi abu kaza daidai. Ka gane ko? Don shi in yau ba kai ke kan mulki ba, in ana yin abin da ya cancanta, kaka ce kamar saboda ba fatin ka bane ba shi za ka buge ka zubai makanmu.
Mun gode. Kaka ce ba partin ka bane shi sa zaka buge ka zube. Well, I think the NDC is doing so well for making every effort to take back all stolen state monies. How can one person divert $7 million belonging to the state? I love Dr. Ayini's style of updating the public on every step. The NDC indeed has the men, unlike the others. Regards to all of you in the studio. Musa from Nima. Yankuri ke kan layi. Last call now. Yankuri ke kan layi. Hello. Well, last call, last call, last call. I will not be picking any more calls. Mu dawo studio ya so ku take final words ku ya so mu tashi. One one minute. Na fara da honorable.
Yeah, yana mini kamar yadda wani last call again na. Look, 3 months His Excellency John Dramani Mahama duba ya fi.
Sami, wai kana da 30 seconds.
Sami, go and take a position. Oh, you still there, yeah. Look, 3 months His Excellency John Dramani, Ghanaians, abin na musu kamar, hey, kamar mutum ne ke cikin prison for so many years. Kaga kamar da aka saki Afoko da yadda ya ji daɗi aka nan Ghanaians ke jin daɗi yanzu aka ga ban ma kariya. Look, a lot of changes ya zo. If you look at our Black Stars, look at our football.
Don't go there. Don't go there. Don't go there.
Wani su na ga kamar wai players ne wai NDC no, ba NDC bane.
Don't go there. Don't go there.
Haka His Excellency John Dramani Mahama ya visit su Look.
Black Stars cikin World Cup dai suna ƙoƙari yayi. Tun lokacin Akufo.
Look, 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 bari in gaya ma one
They played how many matches? Six matches.
Six matches.
Six matches, sun lose guda, suka win five.
Sun lose guda, Suka win five.
Three of those victories came under Akufo.
Exactly.
Ka gani, shi yasa na ce don't go there.
Bari in gaya Bari in gaya ma abin da ya bari suka da Da NPP da sun lose match ga.
Ku bar mu yi abin nan kaman Mu duka Ghanaians ne.
Domin Niger,
Hey, wow.
Shin ba su lose?
Niger.
Suka win and
Oh, Sun lose mana African Cup.
Three previous matches nan.
No, we are talking about World Cup.
World Cup qualification ga.
Performance.
World Cup qualification ga.
Look, African Cup na abysmal performance.
Kun zo kun iske mu ajiye na how many points?
Well, ya kare, ya kare.
World Cup na, no, African Cup na.
Kun zo kun iske mu ajiye how many points?
Performance.
How many points ka zo ka iske mu ajiye?
Honorable, bari magana ya
Last match da kare.
Alhaji, kaga da respect Incoming MC yayi wanga magana ba.
Last match Niger. Niger.
Amma ina kana blackmail.
Eh, kaga abin ganga ni final word na before in zo. Kaga after listening to abin ganga Honorable Alhaji Ismail Oroya concerning abin da in ya samu opportunity zai yi ma abin ganga municipality Nima, kaga ni I'm convinced kamar he should be the best person da His Excellency John Dramani Mahama zai appoint ya ba mutanen Nima.
Haka.
Saboda abin da ya sa ga gani ke faɗin haka shine na duba wasu videos shi da meet wasu opinion leaders da sauransu, wasu karan jiya ma kun buga.
No.
Sannan yau kan batun abin da ya faru da yake gwada kamar zai doki mataki cikin Niman ga ya help Nima. Shi yasa muna appeal His Excellency John Dramani Mahama da sauran manyan NDC duka baki ɗaya, asatan ma The regional chairmans, ya san yadda zai iya fight about Honorable Oroya is an regional executive.
Haka ne.
Kuma ka zo cikin Ayawaso East constituency, he is a two-time abin gaggawa regional organizer. Shi yasa an ka duba credentials wayanda shi da su ke neman municipality nan, ba wanda credentials shi ya kai shi. Kuma party muna duka muna serve party nan don mu ci amfani ne. Kuma sun nan ba ce ba su yi ba sun yi, amma yanzu haka credential Lokacin su ya kai, su jira Alhaji Oroya.
Amma lokacin su ya kai. Lokacin.
Amma they can decide to arrest all of us, but we will come back.
Thank you, thank you, thank you very much. Thank you. Mun gode, mun gode, mun gode.
Aka magana Afenyo Shi bai da problem ne, shi bai minister.
Ah no, ba to Afenyo Markin na magana.
Mun gode.
Shi bai da problem.
Masu kallo, nan lokaci ne babu dama.
You can arrest all of us, but we will still come back stronger in 2008.
Dasa haya kan political segment wanda suka taimaka muna, Honorable Oroya Nji Olabode, wai kan kira shi chairman. Honorable Oroya, the incoming MC for Ayawaso East, tukunan Awal Muhammad, shi kuma yana tare da masu santawa for the New Patriotic.